Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wakilan gwamnatin Jigawa sun je Kano da Kaduna domin nazarin tsare-tsaren sake fasalin filaye. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Wakilan gwamnatin Jigawa sun kai ziyaran jihohi Kano, Kaduna domin nazari tsarin sauya fasalin filaye da gidaje da kuma raya birane a wani yunkuri na inganta dabarun tsara filaye a jihar. Gidan rediyon Jigawa ya rawaito cewa kwamitin ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ma'aikatar Ahmed Garba MK ya kai ziyara tare da shugabannin ma'aikatar domin karɓa kwarewa da nazari yadda aka aiwatar da tsare-tsare da sake fasalin filaye a jihohin. A Kano, tawagar ƙarƙashin jagorancin babban sakataren ma'aikatar Alhaji Ishaku S. Shehu ta ziyarci cibiyar tattara bayanan kasa da safiyo, hukumar gidaje da ofishin hukumar raya birane ta tarayya domin duba tsarin aiki da dabaru da ake amfani da su. Tawagar ta bayyana cewa ziyarar ta taimaka wajen inganta aikin gwamnati da sake fasalin filaye da raya muhalli a jihar Jigawa. A wani hannu kuma ku ji jami'an tsaron Civil Defense ta jihar Kwara sun kama mutane uku bisa zargin lalata digar jirgi da sace kafafunsu a yankin Ofa. Arewa Update ta rawaito cewa mai magana da yawon hukumar ASC Ayola Michael Shola ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar. Sanarwar ta ce jami'in hukumar sun kama Masahudu Salisu mai shekara 18 bayan wani jami'in hukumar sufurin jiragen kasa ya tare shi a unguwar Adeleke Ofa yana yunkurin jigilar kayan da ake zargin an sace daga layin dogo. Binciken da ake gudanar ya kai ga cafke wasu mutum biyu, ciki har da Hassan Abu mai shekara 19 wadda ake zargi da lalata layin dogo da Abubakar Muhammad mai shekara 35 wanda ake zargi ya shiga tsakani wajen sayar da kayar. Sanarwar ta ce dukkanin waɗanda ake zargi suna hannun hukumar kuma za a mika su kotu bayan kammala bincike. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.